Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Jamal kashi na huɗu. Yau satin Jamal cif da tafiya. Ina kishin gida akan dadduma da ke shimfiɗa a ƙasa. Na kura wa inna ido kamar mai karantar wani abu a fuskanta, amma a zahiri tunani nake yi. Ita kuwa inna baccinta take yi hankali kwance. Tashi ne na zauna na duba uban tagumi. Satin na gaba ɗaya ba na cikin hayyacina. Na rasa abin da ke damuna. Sai nake ji na wata incomplete, irin kamar na yi missing ɗin wani sashe na jikina. Ni kuwa Maryam, me ke damuna? Anya ba rashin Jamal ɗan kwanakin nan da nai ba, ban gan shi bane ba? To ina ya je ne? Ko ba shi da lafiya ne? To in haka ne, ai jiya mamansu ta zo da za ta gaya mana. Gashi kunyar momin sa nake ji da na tambaye ta ina ɗanta yake kwanan nan. Inna ko babu abin da ya dame ta, don ko sunansa ban ji tana ambata ba, balle ta yi min hirarsa. To wai ni meye damuwa ta da shi ne da na takura wa kaina? Mutumin da ko magana ba ma yi, na damu kaina a kansa. Na ja ƙaramin tsaki, sannan na ɗauko system ɗina na duba mails ɗina. Shi kuwa Jamal, hotel da suke seminar a nan yayi masauki, saboda shi ba shi da kowa a garin Abuja sai friends da business partners. Yamma lis bayan sun fito daga hall ɗin da suke program nasu ne Jamal ya samu guri a haraba hotel ɗin ya zauna na jiran a kira sallah sannan ya shiga ciki, dan in har ya ce zai shiga ciki yayi wanka ba zai samu jam'i ba. Shine ya ce gwanda ya sallolinsa kafin ya shiga. Ji ya an dafa kafaɗarsa, da sauri ya jiyo don ya ga ko wane ne zai yi magana kenan. Mutumin ya ce, "You left this in the hall," ya faɗa tare da miƙa masa car keys ɗin nasa da wayoyinsa. Sai a lokacin ya tuna bai ɗauko ba. Ya ɗan saki ajiyar zuciya, ya sa hannu ya karɓa yana murmushi, sannan ya ce, "Thanks today, but how do you know that is mine?" Mutumin ya ce, "Ina ganin lokacin da ka bar su ka fita, kuma ban ba bayan ka ba da wuri, sai da na gama abin da nake yi, don na san ba za ka tafi babu mota ba." Jamal ya ce, "Kai, amma na gode sosai, irin ku kaɗan ne." Ya miƙe tsaye, ya sa hannun hagunsa a aljihun wandonsa, ya miƙa masa hannun damansa, ya ce, "Jamal eh Jamal suna na, kaifa?" Shi ma ya miƙa masa hannun, suka damƙe, sannan ya ce, "I am Kabir Muhammad Das and nice to meet you." Me too," in ji Jamal. Kiran sallah aka fara, tare suka yi sallah, suka nufi masallaci suka yi sallah, sannan suka nufi parking lot. Jamal ya buɗe motarsa, ya ɗauko wasu littattafai, ya rufe motar, ya ƙarasa wajen motar Kabir, ya ce, "Good night, man. Kai ba yanzu zaka tafi bane ba?" Cewar Kabir. "Ni a nan nake ai." "Okay, to zan wuce gida, see you tomorrow." Jamal ya ce, "All right, a gaida iyali." Kabir ya ɗan dakata, ya sako kanshi ta window, ya ce, "Ni ba da iyali, sai dai tun da har tunaninsu ya sa ka yi mantuwa sai dai kai." Jamal ya yi murmushi tare da shafa su kansa, ya ce, "I'm still single until I know it is real." Kabir ya yi dariya ya ce, "Okay then, good night, bye." Ya ja motarsa ya fita daga hotel ɗin, shi kuma Jamal ya shige ciki. Tun daga lokacin Kabir da Jamal suka ɗinke, suka shaƙu da juna kamar wasu aminai. Gashi halayyarsu duk iri ɗaya, dama sai hali ya zo ɗaya ake abota. Kabir ya yi yayi da Jamal ya dawo gidansu ya zauna har su gama program ɗinsu, amma ya ƙi fir, sai ya masa alƙawarin kafin ya tafi zai je gida ya gaida maminsa. "Haba Jamal, ya kake yin abu kamar wanda bai taɓa tafiya bane ba? Kullum muka waya baka da magana sai na dawowa. Kai ka gaji, kai so kake yi kai kaza kai kaza, bayan ba haka kake yi ba idan kai tafiya ba. Why are you so desperate ne? Ka faɗa min, because you have nothing to hide from me." Kamar yana gabanta, ya ɗan sauke kai ƙasa, ya shafa sajen gefen fuskarsa. "Mommy, kawai dai ban taɓa yin tafiyan da na ji bana jin daɗin sa ba kamar wannan, kuma babu wani abin da yake damuna, ki yadda." To shikenan, ai gobe zaka dawo ma, so better stop bothering yourself." "Okay mom." "Yauwa mommy, ya su na da jiki? Kina zuwa duba su kuwa?" "I, ina zuwa Jamal, in ka dawo sai mu je, ko jibi ne ko?" "To Allah ya kai mu. Ga Kabir na za ku gaisa." Da yake dama ta san shi a waya suna gaisawa, ya ba shi suka gaisa, sannan suka yi sallama. Kabir ya ce, "Friend, shirya mu tafi mana, mami tana can tana zuba ido." "To mu tafi mana, ai a shirye nake." Ya miƙe ya ɗauki key ɗin na motarsa, ya kama hanyar fita. Kabir ne ya ce, "Me kuma na ɗaukar key? Kai da zan kai ka na dawo da kai." Jamal ya juyo ya ajiye key ɗin akan tebul na tsakiyar ɗakin, ya ce, "Na manta fa, ashe na yi employment ɗin sabon direba." Kabir ya ɗan harare shi, "Waye direban naka? Wallahi in kai wasa kai zaka ja mu, ni kuma na ja seat." "Sorry friend," Jamal ya faɗa yana mai kama kunnensa biyu. "An yafe maka, abokin direba." Dariya suka yi a tare, sannan suka fice suka kama hanyar Maitama District, suna tafe suna hira kamar wasu wanda suka shekara 10 da sanin juna. A shaida ma muskilancin nasu ganin dama ne, amma yawancin hirarsu ta duniya ce, idan babu wanda ya ɗauko personal hirarsa ya yi. Sun iso gida, gateman ya wangale tafkeken gate ɗin gida, suka danna motar ciki. Jamal ya bi gidan da kallo, ba wai don bai taɓa ganin gida mai kyansa bane ba, tunda ya sha ganin maka makamancin su.
A ƙasashe na duniya da dama, don a cikinsu duka mahaifinsu na ji da naira, kuma shi ma gidansu Jamal ɗin ba ƙaramin gaske bane ba, sai dai kowa da irin tsarin nasa. Kabir ya parking, ya kashe motar, suka fito. Kabir na gaba, Jamal na bin sa a baya, har suka iso main falo inda suka iske mami tana jiran zuwansu. Da fara'arta ta karɓi Jamal. Kafin ka ce me, ma'aikata sun cika table da fruit da snacks. Suka dan fara fira. Jamal kan mamin Kabir ta burge shi, babu ruwanta, ga saukin kai. Da gudu Sa'ida ta sauko daga stairs tana kwalawa daddyn ta kira. Kabir ya dafe goshinsa ya ce, "Ni kam ban san lokacin da Sa'ida za ta daina gudun nan ba wallahi." Ta zo ta ɗalle cinyarsa tana dariya ta ce, "Daddy, bana ganin ka kwana 2. Kullum in na tashi da safe sai grandma ta ce mun ka tafi aiki. Sorry ma Angel, daga gobe za ki fara gani na kullum da safe." Jamil wanda mamaki ya cika shi, dama Kabir yana da aure? Wow! Kabir ya ce, "Ba ki gaida uncle ba." Ta sauko ta durƙusa ta gaishe shi, ya ɗan shafa kanta ya ce, "Ya sunanki?" Ta ce, "Maryam, amma ana kira na da Sa'ida." Jamal ya ɗan lumshe ido, a ransa ya furta sunan Maryam, yana respecting ɗin sunan haka kurum. Sai 9 p.m. dot ya bar gidan, don hira suke ta yi da wasa da shi da Sa'ida, don yana son yara sosai. A hanya Jamal yake tambayar Kabir, "Ashe kana da aure, baka gaya min ba?" Kabir ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ba ni da aure, Jamal." "To ina ka samu baby? Ina matar take? Ko in ce maman Sa'idan?" Kabir ya ja numfashi kaɗan sannan ya ce, "Long story, friend, zan gaya maka wani lokacin." Babu wanda ya sake magana har suka yi sallama. "Inna, jiya fa da na fita wajen aiki na ɗauki hutun wata ɗaya, saboda kin ga tun da aka yi discharging sallama ɗinmu yau, sai na ji daɗin kula da ke har na tsawon wata ɗaya kafin na fara fita aikin ko. Kayya mai rada, kin bar hutun nan kin tafi aikin ki, dan ni kam na warke sosai." "A'a inna, da saura, har yanzu kina dan jin jiki kawai dai ba za ki faɗa ba ne ba." Na faɗa ina mai ɗan taɓa gefen wuyanta ko zan ji da zazzaɓi. Inna ta miƙe tsaye daga bakin gadon, ta janyo hijabinta tana ƙoƙarin sanyawa, ta ce, "Jiki da jini ai dole a dinga jinya Mero, gashi tsufa ya zo, ni ko me rage min a duniyan nan banda kawai na ga a ranar aurenki?" Na turo baki na na ce, "Inna, kullum maganar ki ba ta wuce ta aure na." "To Mero, in ban yi miki magana aure ba, waye zai miki? Kuma sai yaushe kike so a yi miki? Kin girma fa, ke ba yarinya bace ba Mero, ki yi ta addu'a sosai Allah ya kawo miki nagari, dan a jikina nake jin wannan jinkirin alkhairi ne, kuma miji ne Allah zai kawo miki na nuna wa sa'a mai tsadar gaske. Ko bayan raina ki tuna wannan magana tawa. Yanzu yi maza ki kira mana taxi mu karasa gida, kar magariba ta yi, na ga hadari ya haɗu a garin." Na miƙe na ɗauko gyale na na fita. Duk jikina ya yi sanyi, ni bana so na ji inna tana maganar mutuwa wallahi. To in ta mutu ya zan yi ni Mero? Da wannan tunani na fita wajen asibitin, na samo taxi muka shigo tare. Daidai bakin ward ɗin female surgical ya tsaya, na ce masa ya jira na fito da kayayyakin sai mu tafi. Na shiga na firfito da kayayyakin mu, ya saka boot, sannan na koma mu fito da inna. Na ƙarasa inda take na ce, "Inna, mu tafi, na kai kayan." "To sannu Mero," cewar inna. Na kama hannunta muka nufi ƙofa. A raina na ce, ni fa kwata-kwata bana son komawa gidan nan, don hospital ɗin ma ya fi min daɗi. Har mun kai bakin ƙofar fita na ɗan tsaya. Na dubi inna na ce, "Inna, za mu tafi, kuma ban ga abokin hirar naki ya zo kun yi ban kwana ba." Inna ta ɗaga kai ta dube ni ta ce, "Waye kuma abokin hira na?" Na yatsa na fuska na kamar ba ni son magana. Na ce, "Likitan da yake duba ki mana, na ga kwana 2 ma baya zuwa, gashi har zaki tafi." Sarai inna ta gane waye nake nufi, amma sai ta kawar da kai tana ƙoƙarin buɗe ƙofar, ta ce, "Tunda ba shi da suna shikenan ai." Kai inna, wannan likitan fa meye ma sunan shi? Jamal ko Jalam ne? Na ma manta. Inna ta karasa buɗe ƙofar ta ce, Ban san me wannan sunan ba gaskiya Mero." Ta yi gaba ta fara tafiya. Da sauri na karasa inda take na ce, "Na tuna sunan inna, Dr. Jamal ne sunansa." Inna ta yi dariya ta ce, "Ja'ira kawai, da ni zaki jawo aji? To baya nan, yayi tafiya, kilan ma yau zai dawo, dan sati 2 ce zai yi." "To inna, ba za ki jira sa ba ku yi ban kwana ba? Tunda na kuna shiri, kar ya dawo ya ga ba kenan, ba zai ji daɗi ba." "Sai dai in ke ce ba za ki ji daɗin ba, dan ni mun yi ban kwana tun ranar da ya zo min sallama zai yi tafiyan nan." Da sauri na ce, "Ni kuma ina ruwana da shi? Dama dan ke ne fa, kya ji da shi dai." Ta girgiza kanta tana murmushi. A hanyar tafiya ina sai hira take yi min, ina binta da mm ko mm ko i da a'a, dan ni hankali na ya tafi wani gurin da kuma na rasa meye ne yake ja min bacin rai da rashin walwala. A haka har muka karasa unguwar Gomari Old Airport. Jamal ne a hanyarsa ta komawa Maiduguri daga Abuja, sai gudu yake shararawa kamar ya tashi sama, ga wani nishadi da yake ji na daban. Shi kadai ne a motan, amma sai murmushi yake wanda ke kara masa kyau, dan da wannan murmushi yake kashe yan mata, duk da shi ma mata ba sa gabansa sam, amma yanzu wani dan al'amari na neman canza masa policy shi.
Isha'i daidai ya iso garin Maiduguri, bai zarce ko ina ba sai asibiti. Ɗakin su mai ya nufa direct, kansa tsaye ya buɗe tare da sallama, amma me wayan ba kowa cikin ɗakin. Tsayawa ya cak, ya bi ɗakin da kallo, a fili ya ce, "Ba dai an yi discharging ɗinsu ba?" Da sauri ya nufi ofis ɗin Dr. Yusuf, likitan da yake duba su. Bayan ya tafi ya tambaye su patient ɗin BIP 3 nan, ya ce masa ai an sallame su ɗazu. "What?" ya faɗa da ƙarfi, wanda har sai da Dr. Yusuf ɗin ya razana. Ya ce, "Any problem?" "No, ba komai, thank you." Ya fice ya je ofis, amma ya kasa aiwatar da komai, don ko wajen CMD bai je ba ya ba da report ɗin cewar ya dawo ba. Dafa kansa da yake sara masa sosai, sannan ya ce, "What wrong with me?" Ya zara makullin motarsa ya fice daga asibitin zuwa gida. Jan motar yake da gudun gaske kamar zai tashi sama. Ya ja iska ya fesar, ya riƙe stiyarin da hannu ɗaya, ya tusa ɗayan hannun a cikin gashin kansa yana yamutsawa da ƙarfi. Ya ce, "What wrong with you, Jamal? Abinda ba damuwanka ba amma kana nema kamar da shi naka. Abinda baya cikin tsarin rayuwarka amma yanzu yana so ya zamto maka problem. Wai me yasa na damu da ita ne?" Ya ciro hannunsa da kansa ya dafa zuciyarsa ya ce, "My dear heart, don't do this to me, please. No, it can't be because I don't really believe in love. It is out of my policy." Nan ya ƙaraso gida, gateman ya buɗe gate ɗin ya shiga, ko parking mai kyau bai yi ba ya fito da ɗaga murya inda gateman ɗin yake, ya ce, "Baba, sannu da aiki." "Yau sannu da zuwa, ubangidana," ya faɗa yana ƙarasowa. "Ya hanya?" "Lafiya, baba. Wani abin za a yi maka ne?" "I baba, ka ce wa Hamza ga mota na ya wanke mu, kuma akwai kana a ciki, ya shigo min da shi." "To ubangidana, a huta gajiya." Ya shiga falo, ba kowa, ya samu kujera ya kwanta. Ko cire takalmin shi bai yi ba, ya sauke ajiyar zuciya, ya lumshe ido kamar mai jin bacci. Momin sa ce wacce tun shigowarsa a gate ta window ta hango sa, amma kusan mintuna 10 kenan ta ji shiru bai shigo ba. Ta yi shiru ta sauko. Hango shi ce kwance kamar mai bacci. Da sauri ta karasa ta tallafo kansa, ta zauna a inda ta daga kansa ta fara shafa kansa a hankali. "Sai me yasa me ka ne? Me ke damun ka? Kana ta ɗokin ka dawo, amma ka shigo ka kasa karasowa ka gani. Ko da ma ba ni kake kewa ba da something strange in you, Jamal. Tashi ka gaya min matsalar ka. You have nothing to hide from me, son. Oya, tashi mu yi magana." Duk maganar da momin sa take yi bai motsa ba kuma bai buɗe idon ba. "Jamal, talk to me, please." Muryar ta ya fara rawa kamar za ta yi kuka, dan an akwai abin da ta tsana bai wuce ta ga ɓata rai ko rashin walwala a tare da gudan ranta Jamal ba. Miƙewa ya zauna, ya naɗe kafafunsa kan kujerar, ya fuskance ta, ya riƙo hannayenta duka biyu, ya fara magana a hankali kamar mai karantawa. "Momi, ki kwantar da hankalinki, kar ki damu, babu abin da yake damuna, kawai dai I am not feeling fine and I" Ya fara in ina na kamar mara gaskiya. "And you what? Just tell me the truth, Jamil," ta faɗa da ɗan ɗaga murya. "Mommy, yanzu a bar maganan nan, please." "Yauwa mommy, ya jikin su na? Kin ko ƙara duba zuwa duba su?" Yanda ya magana ne cikin nutsuwa da kulawa, with seriousness, ya sa momin ta tsaya kallon shi tana nazarin wani abin. Zare hannunta ta daga rikon da ya yi masa, ta ɗago haɓan shi. "Hey, are you in love?" "Mommy, love kuma? Ai in har yanzu ban ga yarinyar da zan ji ina son ta ba, kai ba a ma haife ta ba." Mommy ya za ta yi magana wayar ta fara ringing, wanda ya sa ta dakata. Kabir ne ya kira, suka gaisa, ya baiwa mami su suna gaisawa, ya kama hanyar part nasa don kar ta gama wayan ta ƙara tsare sa da tambayoyin nan nata. Yana shiga ya cire takalminsa da kayansa, ya faɗa toilet ya yi wanka tare da ɗauro alwala, ya fito ya zura jallabiya, ya rama sallolinsa, sannan ya cire jallabiya, ya nemo three-quarter da ƙaramin shirt ya saka, ya zauna bakin dressing mirror, ya fesa turare kala-kala da sprays. Haka Jamal yake, akwai tsafta da son kamshi, shi yasa yake ganin sai ya samu mace wadda take da tsaftar gaske kafin ya aura. Ya dawo kan gado ya kwanta, ya shiga duniyar tunani.
Kwance yake kan makeken royal bed ɗin shi wanda aka narkar da miliyoyin kuɗi don a faranta wa ɗan lele rai kawai. Kada ka gani ka san naira ta yi kuka. Idon shi limshe kamar mai bacci, amma a zahiri ba baccin yake yi ba. Ya lula duniyar tunani, wanda kuma zuciyar shi ta ki amince masa da abin da take biɗa. Tashi ya daga kwancen da yake, ya zauna, mika hannunsa side drawer, ya ɗauko wayar ƙirar iPhone 7 ya fara dannawa, amma gaskiya ya kasa fahimtar me yake yi. Mayar da wayar ya inda ya ɗauko sa. Ya miƙe ya zura hannayensa aljihun wandonsa, ya fara safa da Marwa a tsakiyar ɗakin. Wai me yasa na damu da ita ne? What is so special about her? After all, na ga mata kala-kala a ƙasashe da dama, but why does my heart stick for her? Ya ja dogon tsaki. Ni Jamal ba zan taɓa yadda ina son mai ran inna ba, kawai dai shirman zuciya ne, I believe. Dafa kafaɗarsa aka yi, wanda ya sa shi juyawa da sauri. Momin ce ta kura masa ido tana masa kallon tuhuma. Sosa ƙeya ya fara yi kamar mara gaskiya. "Momi, yaushe kika shigo ban sani ba?" "Ina zaka san na shigo, Jamal? Yarinya ta juya maka tunani. Ka gaya min yar waye kuma a ina take?" "Momi, ni ba wata yarinya fa, kawai dai gajiya hanya ne bai sake ni ba. Annawa nake ma, I'm still young ko?"
Mommy, ni ba wata yarinya fa, kawai dai gajiya hanya ne bai sake ni ba, and nawa ma nake ma, I'm still young ko? Hancin shi ta ja ta ce, "Gaskiya you are still young, and when you become a man I will handle everything, don da kaina zan nema maka mata." Haba dai Mommy, sai ka ce a ƙauye, da kaina zan samo miki surka kyakkyawa 'yar mutunci wanda zaki alfahari da ita. Da na fi kowa farin ciki Jamal, ta faɗa tana riƙo hannunsa gami da murmushi. Mu je dining area, abinci na jiran ka. Okay mom, mu je, dama yunwa nake ji. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fata alkhairi.